المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداء فريد الدهري على الإطلاق حتى تمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفارهي والذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى بالمقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, yau muna magana muna zama na 142, muna zama na 142, wanda zamanmu da 140 fayyace menene akwai abin da ya kamata a gane, shine na magana Halifatul Azami. Halifatul Azami, to menene ake buƙata a kuriyar nan? فإن الأسماء الوجود كلها أسماء له بمعنى للهليفة لتحققه بمرتبتها ولكونه هو روح في جميع الموجودات. To ruhan ɗin tastattartu an dari bizil janabi fasirtu ara dahri wa laysa yarani falau tas'al ayyami an ma darat wa ina makani ma arafna makani. Wannan fama fil kauni zarratan illa wa huwa ruhu almudabbiru laha wal muharriku laha wal qa'imu fiha, wala fi kawratil alami makanun illa wa halin fihi wa mutamakkin minhu. To wannan ruhaniyar da take cikin halifanci, abin da yake shiga shine magana da yau da mu tashi a kai kenan, saboda kowane abu yana da tanasuli ne. Tanasulin yana tafiya ne. Ya ce ruhan lima anta ahlan lahu wa lima huwa ahlun laka. Wannan ruhan ɗin lima anta ahlan lahu, shi ruhi ne, ruhin lima huwa lima anta ahlan lahu, kai ne ahalinsa, wa lima huwa ahlan laka, shi ne ahalinka, kai ne ahalinsa, shi ne ahalinka. Ifadatika minka ilaika ne. To a ruhu huna ko ha huna, ruhi a nan mufarri'atun, far'i far'i ne, alama sabaka, kamar yadda ya wuce fi ƙauli cikin faɗinsa, waja'altal kulla qabdata min nuri azamatika. Kaga ruhan lima anta lahu, anta ahlan lahu, Wali ma huwa ahlan laka. To waja'altal kulla qabdatun, sai kullun sai zama qabda ne min nuri azamatika, na daga hasken azma. Jalta ha, ka sanya ta ya zamo ruhan, ruhi ne, lima anta ahlan lahu wa lima huwa ahlan laka. Kaga jaltal kulla alqabdatu min nuri azamatika. Shi ruhin nan, ruhin Ubangiji ka sanya shi ƙablatan, damƙa ne, min nuri azamatika, na daga hasken buwayaka. To daga wannan nuri azmatika jaltaha, sai ka sanya ta ruhan, sai ta zamo ruhi, lima anta ahlan lahu, ka zamo kai ne ma abocin wannan hasken, wali ma huwa laka, sai zamo shine kai, shine mai shi kuma shi yake da hasken, kai ne kake da shi, shi yake da kai. Wurin hahuna, shi wannan ruhin amun wa khasun, ana kiran shi ami, wanda komi ya gane, wa khasun kuma ana yi masa takasisi. Wakilahuma, dukkan su biyu, yuqalu fihi, ana faɗa a kansa ahlul laka wa anta ahlan lahu. Dukkan su da ruhul ammi da ruhul khasi ana ce masa ahlul laka wa anta ahlan lahu. Shi ahli ne naka, kai kuma ahli ne nasa. Farruhul ammi, shi ruhi wanda ya game kowane abu, wanda ba wani abin da ba sunan Allah a ciki, ba wani abin da ko da ƙwayan zarra ne, to akwai yana da ruhi. Huwa sariyanihi sallallahu alaihi wasallama, shine nasuwan manzala. Kowane halitta kaf akwai ruhi na manzala jikin shi. Fi kulliyatil alami, cikin kulliya na alam, juzu'an juzu'an, yanki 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 yanki, duk wani abin da ka san akwai ruhi, to saryani ne na annabi Muhammadu a jikin shi. Hatta la yushazu shay'an minhu, har ya zama ba wani abin da yake shazi. Wa saryani fi bihi tamamu qiyamihi, na son na ruhin na manzala, nasuwansa to a ciki shine cikin tsayuwan kowane irin abu. Kowane abu ya tsaya ne, wannan abin ya tsaya ne da ruhi, wannan ya tsaya ne da ruhi, wannan ya tsaya ne da ruhi. Komi da ka sani, in aka ce gashi nan, in dai akwai shi, to Allah ya tsaye da shi ne da ruhi. Wannan shine ismul badin. Eh, saboda kowanne akwai suna da kowanne abu akwai sunan Ubangiji a jikin shi, wanda da shi Allah ya tsaye da shi. Eh, to wannan saryanil badinin, wannan shine komai yake ciki. Wa fi qiwamun nizamihi, a nan ne tsayuwan tsaruwansa. Fala shay'an fi wujuhin, babu wani ta kowane fuska, yastabda bi sarihil wujudi, wanda yake bayyana, wanda yake farawa da bayyanan samuwa, fi zatihi, a cikin zatinsa, duna saryani fihi sallallahu alaihi wasallam, matukan babu wani sirrin saryanin naso na ruhin manzo Allah ciki. Bi hukumin sirriyati, wannan shine hukuncin sirrin kowane ɗan adam ko kowane halitta.
cikin alam. Wasaryaniha, ita kuma nason fi kulliyatil alami, a kulliyatil alam ne, hiya mu'abbarun an habir ruhi, ita ke kira ruhi, yani ruhan shine ruhi lajami la'awalimi, ga dukkan alam, kulliyatiha wa juziyatiha, ko dukkanta ko yankinta, hatta kufara, har kafirai, wa man asharaka billahi, da wanda ya haɗa Allah da wani ma, fa inna qiyamuhum, tsayuwansu, bisrayani ruhi sallallahu alaihi wasallam fihim, kowa da na son ruhin annabi a jikinsa, wa huwa saryanuhu, na son sa ne fi kulliyati al'alami, cikin kulliyatul alam, wa kaunuha, kasancewanta, hiya ahalul laka, wannan ruhin ahali ne gare ka, wanta ahalul laha, kai kuma ahali ne nasa, fiyazal umumi, wajen ammu kenan. Muna su anna kullaha, ta yi gurin da dukkanta nash'atun an mashi'atul ilahiyya, an faro shi ne daga manufan Ubangiji, wa ihadatu qudrati, da kuma kewayen ƙudurarsa, wa ihadatu ilimi, da kuma kewayen iliminsa, wa nufuzi kalimati, da zartuwan kalmominsa, a sariyatu fihim, wanda ake zartarwa, wanda yake naso cikinsu, bi ƙauli, da faɗin Ubangiji, kun, ruhin kenan, shine faɗansa kun. Famin hazil haisiyati, daga wannan haisiya, kullaha ahlullahi ta'ala, kowa ya zamo ahli ne na Allah. Wa in waqa fi babiha kufurun wa ishrakun, ko da a barinsa ko wanda suka kafirce ko suka yi shirka, wa inna ma nan fiha ana haliyatahu, muna kore su daga ahalinsu subhanahu wataala. Law kana wujuduha waqi'an, da akwai, law kana wujuduha, da samuwanta akwai waƙi, an adami sifati, ba sifarsa al'aliya ciki, fa naqul lahu, sai mu ce laysa ahlan lahu, ba ahalinsa ba ne, li'anna, saboda me? Saboda law kana wujudaha waqi'an an adami sifati, da akwai wani abun da ba a cikin ba wani ba Allah bai hada wata alaƙa da su ba, sai mu ce laisa da halallahu, shi ba ahli ba ne, li'annaha min gairi an gairi, domin ita wannan ruhin min gairihi ne an gairi, da wani wazal wasfu, shi kuma a ce an samu wani abin da ba hannun Allah a cikin yinsa, mustahilun, korare ne. Islami kinu ba yiwuwa an yujadu shay'in fil wujudi, a samu wani abu a cikin kaunu, fil wujudi, a cikin samuwa, a aujullun, ko kuma mafi yawa, fardan fardan, ɗaiɗai ne, illa bi ihadati sifatil aliyya, sai Allah ya kewaye shi da iliminsa al'aliyya maɗaukaki. Fayya ahlul haƙi, to wannan ya zamo ahali ne lil haƙi ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa huwa ahlul laha, ita shi ruhin shi ma ahali ne na Ubangiji, li'annahu tasarruf, domin tasarrafa fi wujudiha, an samu tasarrufinta cikin kaunu, bi ikhtiyarihi, da zabinsa, allazi huwa ainul mashiyati, shine yadda Allah ya so kenan. Wa bi ihadatu qudratin, ta wajen ihada na qudra, wal ilm, da ilimi, wa nufuzu kalimatin, da zartuwan kalma, asariyatu fihim, wanda yana so a ciki, bi kauli, da faɗin Allah, kun, ya kasance, Fa huwa a nan ne min hazila siyati, sai zama huwa ahlul laha, shi ahali ne na cikin wannan, ko da mutum ba, ko da kafiri ne. Wa sallallahu alaihi sallama, shi manzo Allah fi hazil haisiyati, ta wannan haisiyan ya zama ruhan, shi ruhi ne la jami'u wujudiya, ga dukkan samuwa. Sara fi jami'u wujudiya, ya zama cikin dukkan samuwanta. Kasar yanil ma'i fil ashjari, kamar na son ruwa a cikin bishiya. Eh, walau ma'u, ba dan ruwa ba, lahalakat kullaha, da bishiyar gaba ɗaya ta mutu, wai bisa da ta bushe. Fa za ma'anar ruhiyatu li jami'a, wannan duk wani raye, duk wani abin da yake tsaye ko meye shi, in yana raye ruhin annabi na jiki. Shine yaren da ke ruhan lima anta ahlul lahu wa lima huwa ahlul laka. Ruhin annabi na jikinka. Eh, kowaye. Wa ma ruhul has minhu, shi ruhi na hasi minhu sallallahu alaihi wasallama laha, fal murad bihi ha huna, abin da ake nufi ma kana lil haqi, abin da ya zamo lil haqi na Ubangiji ne, bi hukumul hususiyati, da hukunci na keɓanta, wal inayati, da hukunci na inaya, wa shufufi rutubati, da ɗaukakan martaba, ululu wilayati, da ɗaukakan wilaya, kalhasatul uliya, kaman keɓantattu maɗaukaka, min bani adamin, daga banu adam, minan nabiyina, daga annabawa, wal mursalina, da mursalai, wa kafata qadabin, da sauran ƙudubai, wa siddiqin, da siddiƙai, bal wa umumus salihin, daga gamewan salihai, minal muminina, na daga muminai, wal jami'al mala'ikati, daga dukkan mala'iku alaihi salatu wassalam, tsira da aminci Allah su ta fita a gare su, alakti lafiyar rutubati, da sabanin martabansu, wa ka ahli ardi simsimati, kaman mutanen nan wata wani yanki ne ana kiransa ardu simsimati, su guri ne kawai mala'iku ne zalla. Su mala'ikun na ji shi a bakin Shawa Sandim ne yake bayani, ya ce waɗansu duk gurin da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, to mala'iku ne suke fita, su da salati suke buguwa. Eh, mala'iku ne kawai ake sunan gurin ardu simsimati, mala'iku ne kawai zalla. In kana salati su kuma ana halittansu, kana salati ana halittansu mala'iku, su kuma mala'iku su kuma aikinsu yi maka salati kai da ka yi salatin har ila yawmil qiyamati. Eh, wa dahahum, da wanda suke kama da su, min al-mawjudati, samammu, fa inna hazi dawaifu, wayannan da'ifa, laha ahaliyatu min al-haqi, suna da ahaliya na daga Ubangiji, walil haqqi minhu ahaliyatun, Ubangiji ma yana da haƙƙi a kansu, bi kun tazimi, wajen hukuncin girmamawa, wal ijlalu, da buwaya, wata hasisi, da keɓanta, wal inayatu, da inaya, wa shufufu rutubati, da ɗaukakan daraja, min haisu anna jami'ahum, ta gurin da dukansu mu'azzamu na fi hadarati, ana girmama su a hadaran Ubangiji da'iman sarmadan, kuma la yatrau ala hadin, ba wani abin da zai faɗo ɗaya aminu aƙalla an hazal matsalai, mafi ƙaranci daga wannan matsalai, wasu musihim abadan, Ranansu ɗali'atun tana hudowa fi sama'i hazil wasfi, cikin saman wannan siffa, min haisu anna ta'ala, ta gurin da Ubangiji jiyala ya sanya jami'ahum dukkansu muti'ina li'amrin, masu bai ne ba sa sabawa cikin halittarsu, munhamikina masu kutsawa ne fi hubbi cikin son Allah abadan, haka suke. Sariyanuhum, su ma sariyaninsu fiye da qurbihi, yana cikin dausayin kusanci, la ya kharjuna na hadal maidan, su ma ba su fita daga kowane abu da zai faru a gurin da mazala ciki. Famin hazihi haisiyati, ta wannan haisiya, hasalat lahum ahliyatul haqqi, su ma suka zamo na Allah ne, ko mu ahlul lil haqqi, hasalat lahum ahliyatun, suka zamo na Allah, fa hum ahlul haqqi, suka zamo su ma ahli ne na Ubangiji bi hadal wasfi, saboda abin da yake tare da sunan ruhaniya. Wal haqu ahlul lahum, Ubangiji ahlinsu ne, bima tasahum bi, saboda abin da Ubangiji yake bance su da shi, min shufufil maratibi, na daga ɗaukakan martaba, wal maza da maziya alaliya maɗaukaki. Wa fi haza, a cikin wannan alwasfu sifa, a cikin wannan siffa, lahum sallallahu alaihi wasallama, gare ga manzala ruhan, lahum sallallahu alaihi wasallama ruhan, sai suka zama ruhi fi jami'i ma nalu, cikin duk abubuwan da suka same shi, min alhaƙi daga Ubangiji, min ahaliyatin na daga kasantuwa, wa bima tassahum bi, da abin da Allah yake banta su, min al-maratib la'aliya, daga martaban nan maɗaukaki. Fa haza, wannan ruhu, wannan ruhin haraja anhu kufaru, babu kafare cikin wannan nahasi. Wa na sharaka billahi ta'ala, kaga wancan ruhil amu akwai mushrikai akwai kuffaru, wannan ruhul hasu babu. Allahumma jana min al-khasiya. Wa man hala da fi imanihi, duk wanda ya hada wani abu cikin imaninsa, falaysa lahu min hadha ruhu shay'un. Ruhin yana tsarkaka ne ya fita ya dawo salihi, ya zamo mumin, ya zamo salihi, ya zamo haka ya yi ta tafiya. To lokacin ya rabu kenan. Amma karan farko na amu kowa yana ciki, amma ya zama khasu ba kowa ne ke ciki ba. Eh, Allah ka taimake mu. Wannan shine yadda ruhi yake jikin kowa kenan a jikin kaunu, a cikin alam. Wannan saryanin kaunu, wato qabdat min nurin, qabdat min nuri azamatihi, qabdat min nuri azamatihi, dan ne daga hasken buwayan Allah. Eh, na'am. Qawlu as'aluka Allahumma, ina roƙonka ya Allah, bi martabati hazihi al'azamati, ka gani, qabdatun min nuri azamatihi, azamatika. Eh, to ruhin ne kuma. Allahumma as'aluka Allahumma, Ubangiji ina roƙonka, bi martabati hazihi al'azamati, saboda martaban wannan girman, wa idlaqiha, da ya sakinta, fi wajadin, wajen samuwa, wa adamin, ko rashi. Ilam, ka san annan martaba ta hazihi al'azamati, wannan martaban wannan buwaya, wahiyar suratu, ita ce suran nan allati halaqaha, wanda Allah ya halicce ta, min nurihi alkamili, daga haskensa alkamil alƙabili, shine makusanci. Tawassal biha wasilatun, wanda da ita ake neman saduwa, ake neman sada ka sadu da zatin Allah. To da wannan ne ya yi wa lazina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihi. To wannan ita ce wasilan, saboda wannan wasilan ita ce take saduwa da Ubangiji. Ba wani wasiɗa da a sadu da Ubangiji ba annabi ba, babu. In ka ce ƙur'ani ne, annabi ne. In ka gane annabi ne, annabi ne. In baka gane ba, to ruhin annabi Muhammadu shine ke sadar da kai da Rabbul Izzati, shine nurul kamili alqabilu tawassul biha wasilatun, wanda shi ake riƙewa a sadar da Allah. Lima ya ɗalibuhu, abin da mutum zai nema ba badu bayan haka, bi martabati hazil azmati, da martaban wannan azma ne. Wa qawluhu, qaulinsa, wa idlaquha fi wajadin wa adamin, da idlaƙinsa cikin samuwa ko rashi, arada yana nufi anna hazil azmati, wannan azma, wai haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqatul muhammadiyya. Kaga yaren an daɗe ana yi ko? To haka ne, in an tafi an tafi, yare ne da kai ta ji, amma kuma abin yadda abin yake kenan. Sariyatun, shi haƙiƙatun muhammadiyya ya yi naso fi jami zawatul wujudi, cikin dukkan zatin wani kasancece, min kulli ma nafazat mashi'atun bihi, ma dama Allah ya zartar da dukkan abin da yake nufi da shi, min ikhrajihi, daga fitar da shi, min al'adami lil wujudi. In dai za a fito da kai min al'adami lil wujudi, da ba ka nan ka zamo, to sai ruhi na ya same ka. Lamma sawaituhu wa nafatu min ruhi. Kana adamu, to za a samar da kai, to an fitar da kai min al'adami ila wujudi. Wa min kulli ma nafazat al-mashi'atu, duk abin da aka zantar da samuwarsa, bi ibqa'ihi fi ɗayil adami, wajen wanzuwansa an naɗe shi daga rashi, wa muradun bi qawli, shine abin da ake nufi itlaqi hafi wajadin wa adamin, shine an sakar da ruhin samuwansa bayan da bayana. Arada biha huna, abin da ake nufi a nan alhaqiqatul muhammadiyya, shine haqiqatul muhammadiyya. Wahiyar ruhu sari, shine wannan ruhin asari wanda ya naso fi jami zawatul mawjudi, cikin dukkan zati na samuwa, wa ma'adumihi, da rasuwa. Lakin sai dai saryaniha, na santa, fil mawjudi, a samanne, zahirun, a bayyane yake, na fatu fi min ruhi kenan. Wa saryanuha, na santa, fil ma'adumi, a cikin rasashe, albaki fi ɗai ladami, wanda yake ɗayu na Adamu, shi ma ya sananne ne, biya su Allah wuju da lahu, a lokacin bayanan kawai rashin yinsa shi yasa. Amma a can nan in dai za a yi ka, shi yasa aka buga misali da ardu simsimati. Shi yasa aka buga lissafi da ardu simsimati. Yanzu Allah yana yin ka, a yanzu nan Allah zai halicci ruhin kun a jikinka.
Yanzu Allah yana yin ka, yanzu Allah zai halicci ruhin kun a jikinka. Ko me? To kaga sariyani hafil ma'adumi albaqi fi dayil adami bi haisu Allah wujuda lahu, ta gurin rashin yiwansa kawai rashin kunnin da ba a jona maka ba. Sabul madarak yana da wuyan riska. La tudi ulqula fahimu, a wannan ƙwaƙwalwa ba ta iya riskan fahimtarsa, wala idrakahu ko samuwarsa, wala ya alamu ala haqiqati lillah ta'ala, ba kowa yake sanin haƙiƙarsa ba, ubangijin da ya yi shi shi ke sani. Fa haza wannan itlaquha, itlaqinta fi wajadin wa adamin, cikin samuwa ne ko rashinta ya cika. Ai kaga suwarin sura ne, azama ita ce ta zamo suran nan, ita ce kuma nurul kamil. Yawa ƙaulu faɗinsa an tusalliya wa tusallima, ka yi salati ka yi aminci. Fahazal mas'ulu sa'ili, wannan shine mai tambaya, wanda mai tambaya da amsa. Bi ƙauli an tusalliya wa tusallima, ka yi salati ka yi aminci. Salam minallahi, ya roƙa ni daga Allah an yi salli ala nabi, kai salati wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa salatu alaihi minallahi hahuna, salati ga Allah, wa salatu alaihi, salati ga manzala, minallahi daga Allah, hahuna abin da ake nufi tauqifiyatin, tsaye salati irin nasa ne, la ta'lamu haqiqatiha. Ba wanda ya san haƙiƙata. Eh, salatin Allah da yake ba wanda ya san ya take. Ƙaulu da ya faɗa ala tarjumani lisanil qadami alƙidami, ala tarjumani, kai salati da kai salati wa manzan Allah, shine ala tarjumani lisanil qidami, ga wa tarjumani mai fasaranta lisanil qidami, wanda shine yake iya faɗan abin da Allah yake nufi.
Muhammadu Rasulullah.
Babu wani mala'ika da ya isa ya faɗa me Allah yake nufi da komi in ba Annabi Muhammadu ba. Shi a tarjuman huwa alladhi yu'abbaru an ma'anar kalami. In an ce tarjumani to shine ma'ana ya Rasulullahi. Daga nan ne fada sauko maganan Allah ya zamo yaya abin yake, yadda abin zai tafi har ka gane me ake nufi da maganan Allah. Tarjumani lisanul qadami, wanda shine mai fasaranta maganan Allah. To ayi wa baru ma'anal kalami, ana fasaranta me ma'anan alkalamu allazi laysa inda sami ma'rifatuhu. In an ce kalamu laysa inda sami ma'rifatu, ba duk mai ji ne ya san me ake nufi da kalamu Allah, maganan Allah, me ake nufi da maganan Allah. Wa huna ma'anahu, abin da ake nufi a nan huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah. Wa lisanul qidami, shi kuma lisanul qidami wanda harshe ne na kidamci, huwa alqur'anu, shi yake nufin qur'ani. Saboda haka malaman duniya sun ce, in ka duba cikin tafsirin A tafsirul mufassirun na Imam Zahabi. Duk duniya ba wanda ya iya fasaranta alƙur'ani illa Rasulullahi. Duk duniya babu. Babu. Eh, ba wanda zai iya fasaranta alƙur'ani illa Rasulullahi. To ashe shine lisanul qidami. Abinda ake nufi da lisanul qidami shine alqur'anu. Wudlaka alaihi lisanu. A masa idlaki ne da harshe, lisanu, harshe. Wa in kana laysa bi lisanin, ko da yake shi Allah ba da harshe yake magana ba. Amma min babil itlaq ismul lawazimi lazimi ala ism malzumi. Wannan harshe da shi ne babu itlaqil ismi allazimi, ta kofan babi ne na sakin suna na lazimi ala ism malzumi akan abin da ya lizimce shi. Da baki ake fasaran, da baki ake magana. Saboda haka sai aka yi magana da lisanin liƙidami, aka siffanta manzo Allah ne da shi, siffa ne. Ya ƙulu subhanahu wata'ala, Ubangiji yana cewa wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji halittar samai da ƙasai, waqtilafu alsinatukum, da sabawan harshunanku, walwanikum, da launinku. Amma ikhtilafu fil launi zahirun, kasan baki ne kai ko alkashi ko wani, wannan abu nake. Wa ma ikhtilafu alsinatun, amma ikhtilafin harshe, fallisanu fi haƙƙi kulli adamin, to harshen kowane haƙƙin ɗan adam fa huwa mutamasilun, yana kama dan da baki da yake magana, ba da ido ba, ba da kunne ba. Wa inna ma ikhtilafuhu, sabaninsa fil ibaratil waridati, kowa da irin yadda yake ba da bayaninsa, fil bayani anil ma'ani, cikin bayani na daga ma'ani, fa hazihi allati fi ikhtilafun, wannan a cikin sa ake samun ikhtilafi. Wa udlika alaihi ismul lisan, saboda haka sai aka masa itlaqi da sunan lisanu, likauniha lazimatan lahu, domin ita ce lazimansa. Wa lisanul malzum biha, harshen da aka yi masa luzumi da ita, min babi tasmiyatu shay'in, na daga babin ambaton abu bi ismin malzumihi ne. Falihaza, saboda haka udlika lisanu alal qur'an, aka yi sakin harshe akan alqur'ani, likaunihi waridan, saboda ya zo ala alsanatul bashari, akan harshen ɗan adam, muqri'an bi alsanatihim, kowa yana karatu ne da harshensa. Fa udlika alayhi lisanu, saboda haka sai aka masa itlaqin harshe bihaza, da wannan, likaunihi mulazima li alsanatihim, saboda ya kasance ya lizimta ga harshensu. Wala man ya kula, zai yi wanda zai ce la yasihu ma zakartum, abin da kuka faɗa bai yi ba, min anna lisanil qidami, domin harshen nan na ƙidamci, huwa alladhi utliqa alayhi lisanu, shine aka yi masa sakin harshe. Wa dhalika alwasfu zati, wannan siffa ce zati almuqaddasa, tsarkakekkiya, izla qidamun li ghairiha, babu wani abin da yake gaba da maganan Allah. Kulna, sai mu ce inna itlaqal lisani alaihi, sakin harshe, an sake shi da suna harshe ne fi tasmiyatihi bil qur'ani, saboda Ubangiji yayi magana da qur'ani. Wa ma fi ghairi tasmiyati bil qur'ani, in ba a wajen maganarsa da qur'ani ba, fala yutlaq alaihi lisanu, Bayin idlaƙin harshe a kansa. Iz la yusamma qur'anan, dan ba matan qur'ani da qur'ani illa iza waqa ala alsanatul bashari, sai dan faruwansa a bakin mutane, ya qarawuna kalamun lahi, suna karanta maganan Allah. Su me qur'anin li'annahu yuqra'u, amma an ambaci qur'ani da qur'ani ne dan ana karanta shi. To faliza yusamma qur'anin, dan haka ake cewa qara qara. To qara'an nan ai da harshe ne. Wa ma mahiyatu, amma tsantsan karatun qur'ani fi ainihin zati, na zatin Ubangiji, fala yusamma biha qur'anan asalan, ba a kiran qur'ani da qur'ani asalan, a li'annaha sifatu zatil muqaddasa, domin siffan zati ne al-muqaddasa, karatun alqur'ani kenan. Fala yakun al-haqqu subhanahu wa ta'ala qari'an, Ubangiji ba zai kasance mai karatu ba ne. Wa Yusufu ta'ala bi kauni mutakallima, sai dai ka ce Allah mai magana ne. Ko? Allah mai magana ne. Kai kuma kwaikwayon abin da ya fito tun da baki kake magana sai ka yi karatu. To magana sai za mu maganan Allah shine alƙur'ani. Tarjumanin ƙidamci shine abin da manzala ya faɗa. Ku kuma sai ku ɗauki saiti. Wa Yusufu ta'ala bi kauni mutakallima fa udlika alaihi lisanu, saboda haka sai aka yi masa idlakin harshe bihaza da wannan min jaryanihi, saboda gudunsa ala alsanatul bashari, a harshen mutane ake jin karatun Qur'ani. Haisu sama Qur'anan, yanda ake ambaton Qur'ani da Qur'ani, lafi mahiyatin, ba tsantsansa fi ainihin zati, cikin ainihin zati ba. Fala yusamma hunaka, babu abin da za a ambaci shi la qur'anan wala lisanan, ba za a ce masa qur'ani ba, ba za a ce masa harshe ba. Walaysa lahu ismun, ba shi da wani suna illa walaysa lahu illa ismul kalamu, sai dai ka ce zancen Allah. Qala subhanahu wataala, Ubangiji yana cewa wa yana ahadu min al-mushrikin istajaraka fajirhu hatta yasma kalamallahi. Ko abinda zaka ce kenan kalamun lahi. Wal muradu bihi, abinda ake nufi da kalamun lahi shine me? Qur'an. Wal qur'anu, shi kuma qur'ani fi nafsi, a cikin maganarsa, qala ulama'u, malamai sun faɗa, huwa dalu ala kalamin lahi. Shi qur'ani da ake kiransa da qur'ani, shi abin da ake nufi dalun ala kalamun lahi, yana nuni ne akan maganan Allah alƙa'imun bi zati, wanda ke tsaye da zatinsa. Yuriduna bihi, ana nufi da shi alƙur'anu, ƙur'anu almaqrun bi alsinatina, saboda muna karanta shi da bakinmu. Yaquluna, ana cewa huwa dalu alal mana, nuni ne akan ma'ana alqaimu bi zatil muqaddasa, wanda shine ke tsayawa matsayin maganan Allah, wa huwa kalamun lahi, shine kalamun lahi. Za mu tsaya nan. Daga nan ne za ka zo har ka gane shin karatun ƙur'ani da kake yi shine maganan Allah ko kuma tafinta ne? Ya ta ina za ka gane yadda abubuwan suke? Za ka gane in kana zaton wannan abu yadda kake karantawa, yadda ka fassaranta shine maganan Allah, to madluli ne, ishara ne, saboda annabi Muhammadu kawai shine tarjumanul lisani na kalamun lahi manzala.
Allah ka fahimtar da mu.
Yana siyo.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تم له الأزل ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lafiya Allah.